الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba 13 ga watan Rajab a shekara ta 1440 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan uku a shekara ta 2019 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadus Salihin daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a garin Kano. In ba a manta ba, makon da ya gabata muna karatu cikin babun nahyi anit tajassusi. Mun tsaya a ƙarshen hadisi mai lamba ta 1000, haka ne, da 584 ko da biyar, za mu tashi da shida. To da haka mun tsaya kenan ƙarshen hadisi mai lamba ta 1584, za mu tashi da biyar. Hadisin Muawiya ko? Mala ya ce wa an Muawiya ta radiyallahu anhu qal, daga Muawiya Allah ya ƙara masa yadda ya ce, Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, innaka lallai kai, ana nufin koma waye kai, kai mai sauraro ka kasa kunnanka ka ji, inittaba'ta auratin nasi, in dai kace zaka bibiyi al'auran mutane. Abinda ake nufi da al'aura, abinda mutane suke ɓoyewa ba sa so a gani. An gane ko? Ba al'aura kawai ana nufin tsaraici ba, duk abin da mutum baya so a gani ko baya so a sani game da kansa, wannan ya zama mai al'aurarsa. Shi yasa Imam Shafi ya ce lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fa kulluka auratun walin nasi alsunu. Lisanuka, harshenka, la tadhkur bihi aurata mri'in, ahir kada ka faɗi wani abu na ɓatanci da bakinka ga wani mutum. Yaɗa wani zance na ƙarya, yaɗa wani zance na ɓatanci, kai ko ba ƙarya ba ne amma ya yi shi a ɓoye, sai kai ka sani kuma sai ka zo kake yaɗawa, kar kai haka. In kwa kai haka, fa kulluka auratun, yau ai kai ma duk al'aurar ce. Walin nasi alsunu, kuma mutane su ma suna da baki. Shehu Dan Fodiyo a muqaddimar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a yayi magana mai ban ƙaye ƙwarai da gaske game da in mutum yana so ya zauna lafiya. In kana so ka zauna lafiya, to ka ja bakinka game da sha'anin mutuncin mutane. Amma matuƙar za ka ci mutuncin wani, to ka buɗe a ci mutuncinka. Shehu Ɗan Fodiyo ya ce mun ga da yawa daga cikin mutane a duniya wanda suna da abin da za a faɗa game da su, amma da suka ja baki suka yi shiru, sai Allah ya sa mutane su ma suka yi shiru, ba su taɓa su ba. Da ba su taɓa mutuncin kowa ba, sai Allah ya makantar da mutane game da mutuncinsu. Duk wani abu da suka yi na kurakurai ba a iya ganowa ba, ballantana a yayata. Ya ce amma mun ga mutane da yawa waɗanda abin faɗarsu bai kai ya kawo ba, amma sakamakon sun sa bakinsu a cikin mutuncin wasu, su ma sai Allah ya buɗe ƙofar a ci mutuncinsu. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. In kana so ka kuɓuta, ka ja bakinka kai shiru game da mutuncin mutane, to kai ma sai Allah ya suturta ka, kuma sai Allah ya kame bayansa daga biran su taka mutuncinka ko su keta alfarmarka. Irin abubuwan da muke gani a yau na rashin kirki da sunan siyasa wanda mutane suke ta yi, wannan ya zagi wancan, wancan ya ci mutuncin wancan, wancan ya tsine wa wancan, wancan ya wancan kage wancan kazafi, shine dai abin da ake magana. Kuma har 'yan siyasa wai tunƙaho suke, wai in kana so ka san asalin ka shiga siyasa, alfahari ma suke da haka. Wannan ba daidai ba ne, musulunci bai yadda da wannan ba. Duk ɗan adam da ka sani tara yake, bai cika goma ba. Da haka in kana so ka zauna lafiya, in wane yayi kuskure, ko kai masa addu'a ko kai masa nasiha, amma kar ka yadda ka ambaci kuskurensa da nufin ka aibata shi ko ka ci mutuncinsa ko ka tozarta shi. In kai haka, kai ma Allah ba zai ƙyale ka ba, domin Allah bai yadda ake ta alfarmar bayansa ba. To da haka kalmar al'aura a nan ba ana nufin kawai tsaraici ba, ana nufin duk wani abu wanda mutum baya so a sani game da shi.
In Allah ya sanar da kai game da ɗan uwanka musulmi, to ka ja bakinka ka shiru. Manzo Allah ya ce innaka in ittaba'ta auratin nasi, domin in ka ce zaka bibiyi tsaraicin mutane da abin da suke ɓoyewa, afsattahum, a ƙarshe zaka lalata su. Me yake nufi da lalata su? Sai shedan ya rinka nuna maka duk ba mai mutunci, duk ba mai mutunci. To da zarar ɗan adam ya fara jin haka kuwa, to shi yafi kowa rashin mutunci kuma a cikin mutane. In kana ganin ba mai mutunci, to kai ka fi kowa rashin mutuncin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala afsadan nasu fa huwa afsaduhum ko afsadahum, hadisin Muslim. Duk wanda ya ce mutane sun lalace, to ya fi su lalacewa. Ma'ana ka ce ba na Allah, to kai ka fi kowa lalacewa a cikin mutane. Ko kuma duk wanda ya ce mutane baki ɗaya musu kuɗin goro sun lalace, to sai dai in shi ya lalata su, amma Allah bai kaddara bayansa su zama haka ba. Domin manzo Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin hatta ya'ti amrullah. Ba zai taɓa yiwuwa ba a cikin al'ummata sai an samu waɗansu waɗanda za su rinka kamanta gaskiya har alkiyama ta tashi, ko mun lalacewar zamani kuwa. Aw kitta an tufsidahum, ko kuma kirs ya rage ka ɓata su. Ma'ana shakkun minar rawi, mai ruwaya yayi shakka, ko dai annabi ya ce afsadtahum aw kitta an tufsidahum. To da kitta an tufsidahum da afsadtahum kusan duk ma'anar ɗaya ne, domin malamai sukan ce kada tana daga cikin af'alu shurur, ma'ana abin da ke nuna abu ya auku sai dai ba ta farar ɗaya ba, shine abin da muke cewa saura kiris abu kaza ya faru, kenan bai faru ba. An gane ko? Da Allah ya ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'aluna, sun yanka amma kamar ba za su yanka ba, ba su kusa su yanka ba, amma dai sun yanka. Da aka kada tana daga cikin af'alu shurur, galibi ana amfani da ita ne wajen abin da ya faru da kyar ko abin da faruwarsa take da wahala, amma dai ya faru ko bai faru ba, ya danganta. In an gabace ta da adatun nafi, to bai faru ba kenan. La takadu taf'alu kaza bi ma'ana la taf'alu kaza, amma kitta taf'alu kaza bi ma'ana fa'alta kaza. Hadisun sahihun, wannan hadisi hadisi ne ingantacce, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi ingantacce. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin amma da wata sigar daga hanyar Nafi'u daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Umar ya ce sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-minbara, manzo Allah ya hau kan mimbarin sa, fanada bi sautin rafi', sai ya daga murya yayi magana da murya sama. Faqala, ya ce ya ma'shara man qad aslama bi lisanihi wa lam yafid al-iman ila qalbihi, ya ku taron waɗanda suka musulunta da baki amma musuluncin bai riga ya kutsa ya shiga zukatansu ba, la tu'zul muslimina, a hirka da ku cutar da musulmai. Ma'ana cutar da musulmai, ko kana da awar kai musulmin ne, to musulmi ne na baka, amma musulmin gaske baya cutar da ƴan uwansa musulmai, musamman cutarwa irin ta baka, wacce Laraba sukan ce wa jurhul lisani ka jurhul yadi. Illar da zaka yi wa mutum da baki wani lokaci har tafi illar da zaka yi masa da makami cutarwa, domin in yankarsa kai sai ya warke wajen ya taban ya ɓace, amma wata mummunar kalmar da zaka gaya masa har Allah ya tashi duniya ana tuna ta. Da haka manzo Allah ya ce da waɗanda suke sababbin musulunta, la tu'zul muslimina, kada ku cutar da kowane musulmi, wala tu'ayyiruhum ko tu'ayyiruhum, kada ku kuma muzanta musu, wala tattabi'u awratihim, kada ku ce za ku bibi al'auran musulmai. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim, domin duk wanda ya bibi al'aurar dan uwansa musulmi, ya gano sirrinsa, ya gano inda ya kuskure, ya gano inda ba daidansa ba, dan ya ɓata shi, dan ya ci mutuncinsa, tatabba Allahu auratahu, shi ma sai Allah ya bi nasa tsaraicin. Lokacin da kake ƙoƙarin ka gano sirrin wani, ka ci mutuncinsa, ka tozarta shi, kana yi kai ma Allah ya ne maka. To sai a ga waye zai kwana a ciki. Kai a matsayinka na ɗan adam dole zaka san wani abu, amma wani abun fa ba za ka sani ba, amma shi Allah ba wani abu naka wanda bai sani ba. Kuma kai za ka iya karya wajen da ba gaba ba, ka ci mutuncinsa, kana ganin kamar cin mutunci ne, a ƙarshe ma cin mutuncin ya rikida ya zama mai ɗaukaka da yabo. Amma shi Allah in dai ya nufi ya ci mutuncinka sai ya ci mutuncin naka, kuma a kan gaba, a kan gaba.
To kaga wannan yana nuna mana sharrin mutum ya sa ɗan uwansa a gaba da nufin sai ya ga bayansa, ko sai ya ci mutuncinsa, ko sai ya kai shi ƙasa wanwar. Irin abin da muke gani ta ɓangaren 'yan siyasa, irin abin da muke gani ga duk wanda idansa ya makance da sunan siyasa, sai ya ga ya nakasta ɗan uwansa, sai ya kai shi ƙasa. Ba za a ambaci alherin juna ba, sharrin juna shi ake nema. To wannan kuskure ne, ba wai sai ɗan siyasa ba, ko ma waye, sawa'an ɗan kasuwa ne, sawa'an ko ma wane ne, duk mai irin wannan ɗabi'a kuma ɗabi'a ce mara kyau, Allah ya tsare mu da ita. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man tatabba Allahu auratahu, duk wanda Allah ya bi diddigin sa, ya bi tsaraicin sa, yufdihuhu, Ubangiji sai ya tozarta shi, ya kunyata shi, walau fi jawfi rahlihi, ko a tsakar gidansa ne. Kaga dai tsakar gidanka shine kake ganin kamar ba za ka kunyata ba ko? To shi Allah in ya so ya kunyata ka, har a tsakar gidanka sai ya kunyata ka. Bahaushe ya yi hikima da ya ce in za ka gina ramin mugunta to sai ka gina daidai kai, don ta yi wata ran kai za ka faɗa a ciki. Allah ya kiyaye. Hadisi mai lamba ta 1586, wa an ibn Mas'ud radiyallahu an, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, annahu utiya bi rajul, an zo wa Abdullahi dan Mas'ud da wani mutum, faqila lah, sai aka ce da shi haza fulanun taqturu lihiyatuhu khamran. Aka ce ya ibn Mas'ud, wannan wane kenan da kake gani kullun gemunsa digar giya yake, ma'ana kullun a cikin maye yake, kullun yana cikin sha. Haza fulanun taqturu lihiyatuhu khamran. Faqala, sai ibn Mas'ud ya kalli wanda ya gaya masa wannan magana ya ce inna qad nuhina an tajassusi, mu an hana mu bin diddigin mutane, ya aka kasancewa kullun gemunsa yana diga giya? Kila in kai ne ko sai ka ƙara gyara zama, to ya ake yi, ya aka yi, a ina yake sha? To kaga mutanen ƙwarai, saboda zaman lafiyarka a duniya kada zancen mutane ya shigo rayuwarka, kai rayuwarka sai rayuwarsu. Allah bai saka ka musu hisabi ba, ina ruwanka? Sai ka gane wane yana aikin banza, me za ka yi mar? Sai ka gane yana aikin kirki, me za ka yi mar? Kai mai hisabi ne, mala'ika ne? Ka ji da kanka, ji da hisabin kanka in kana da hankali. Wanda ya fi kowa kuɓuta da zaman lafiya a rayuwar duniya, wanda rayuwarsa ce tafi damunsa, amma ba rayuwar mutane ba. Amma wanda ya fi kowa shan wahalar rayuwar duniya, wanda ya sa rayuwar mutane a gaba, me wane ya yi, me wane yake ciki, ya za a yi, ina ruwanka, ina ruwanka. Ba wai kuma sa rayuwar mutane a gaban fa da nufin taimakonsu ba, da nufin kawai tsaigumi. Da ya ji ana magana wani ko me yake zai ja ya tsaya ya kasa kunne, kamar wanda ya ji karatun Qur'ani. Amma sharri yake nema, ina zai ji an ce kaza, ina zai ji an ce wani bai yi kaza ba, ina zai ji an ce fitina kaza tana faruwa, ya tofa albarkacin bakinsa. To ka haɗa kanka da wahala. Ibn Mas'ud labari aka zo aka gaya masa ga wani nan kullun gemunsa yana ɗigar giya, ma'ana kullun yana cikin kayan maye. Take dakatar da wanda ya gaya masa aka ce inna mu, yana nufin mu sahabbai, domin shi Ibn Mas'ud sahabi ne. An hana mu a zamanin Annabi ani tajassusi, bin diddigin mutane, ina ruwanmu da shi, yayi nasa mi namu, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Walakin Ibn Mas'ud ya ce sai dai inda aka ɗora mu da abin da aka nusashe mu, in ya zahar lana shay'un na'khudh bihi, in abu ya bayyana gare mu mun gani, to wannan sai mu faɗa, amma ba a ce mu bincika ba. Ya taho yana marisarsa akan hanya, wannan wani abu ne daban, ta bayyana an gani, ko ba haka ba? Ko shi in musulmin ƙwarai ne kai, ba ka zartar masa da hukuncin kayan maye ya sha, domin shan kayan maye kaɗai shi yake sa mashalo akan hanya. Wani kila bai da lafiya ne, wani kila talauci ne. Nawa ne mutumin da talauci ya addabe shi yana tafiya ma bai san me yake yi ba, kana ganin sa kamar haukacewa ya, amma ba haukacewa ya ba. Nawa ne duk wanda kaga yake kwance shine yake bacci? Abu Huraira ce sau da dama mutane a Madina suna ɗaukan mahaukaci ne ni, amma wallahi ba hauka bace, yunwa ce. Sau da dama mutane a Madina suna wucewa ta kaina suna tsallaka ni su ɗauka bacci nake, ba bacci nake ba, yunwa ce ta kada ni. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu zannu bil mu'minina khairan. Yanzu kai da kaga mutum ya dan taga taga zai faɗi ya ce ya sha wuta, baka tunanin kila yunwa yake ji, baka tunanin kila wata damuwa ce ta kiɗima shi, Baka tunanin bai da lafiya ne. To kuma galibi masu wannan mummunan zaton, kamar yadda na faɗa, ba mutanen kirki ba ne, saboda shi mutumin kirki kullum yana auna mutane ne da me? Da kansa, da kansa. Amma mutumin banza to kullum yana auna mutane ne da kansa, kullum upside down yake ba mutane fassara kullum, saboda shi mutumin banza ne. Mutanabbi ya ce idza sa'a fi'ilul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumin. In aikin mutum ya zama mummuna, to duk zaton da yake wa mutane, mutanen banza ne irinsa. Baya ganin kowa mutumin kirki ne, saboda shi ma ba mutumin kirki ba ne ba. Wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumin, duk wani mummunan zato da ya zo masa sai ya yadda. To amma shi mutumin kirki duk lokacin da ya ga wani abu sai ya auna shi da rayuwarsa, sai ya ba wa mutane uzuri, ya ba wa mutane mafita. Shi yasa Allah madaukin sarki ya bi masu irin wannan ɗabi'a. Lokacin da munafukai suka yi wa Nana Aisha kazafi da sharri, da yawa daga cikin sahabbai da suka ji suka ce wannan maganar banza, ai ko wahayi ya sauka ko bai sauka ba mun san ƙarya ne. Saboda me? Saboda sun auna abin da kansu. Na gaya mana Abu Darda. Abu Darda ya ji labarin gulma da sukan Nana Aisha a waje, amma sai ya ki faɗa. Shakuwar Abu Darda da matarsa Ummu Darda ta kai da zai mutu wasiya ya mata, saboda ƙaunar da ke tsakaninmu, in na mutu kake aure, dan ki zo lahira mu haɗu mu ci gaba da auren mu. Tace ne maka alƙawari mai gida. Da ya mutu manyan sarakuna, manyan attajirai suka rinka cewa suna santa, ta ce ku yi haƙuri, na yi alƙawari da mai gida ba zan aure ba sai mun haɗu a can. Irin wannan ƙaunar fa, amma ya ji labari a waje ya ƙi ya kawo mata. Irin labarin nan dai na gari. Ita kuma da yake ba guntsuka fesa ba ce, ta ji labarin, amma sai ta jira sai mai gidanta ya faɗa. Ta ga kwana ɗaya kwana biyu mai gida bai ce komai ba, ta ce mai gida wai baka ji me ke faruwa a gari ba ne? Sai ce to me yake faruwa ne? Yanzu kai ne da ka ji jita jita, da ka shiga gida ka ɗan ji magi, ka ɗan ji onga, ka ɗan ji farau farau mai sanyi, tuni sai ka saka, ko za ka ci mutuncin mutane, ko za ka yi ƙarya. In kai mai hankali ne ka san magana ƙarya ce, zancen Facebook ne, ita matarka ba dole ba ne ta ɗauki haka, ita sai ta ɗauka gaskiya ne, yanzu ne sai ta hau sharing tana turawa. Kaga shikenan ka rura wutar fitina da yaɗa musiba a cikin mutane. Ba ruwanka da mutuncin wanda aka ci a cikin maganar, ba ruwanka da ƙazafin da aka yi, ba ruwanka da sharrin da aka yi, kai dai kwaɗayinka da burinka ka yaɗa labari. Abu Darda ya ce da Ummu Darda, to me yake faruwa ne a garin? Sai ta ce baka ji ba ana cewa wai matar Annabi Aisha ta yi kaza? Ya riga ta jifa, dan da shi namiji ne a waje yake, kuma ba zamanin waya ba ne ballantana ka ce tuni an turo mata ta WhatsApp ta riga shi gani. A'a, labarin dai sos ɗinsa waje ne, dan haka na wajen sai ya riga na cikin me saurin ji. Sai ce to baiwa Allah, yanzu dan Allah ni dai kin ga da wani zai zo ya ce miki na yi zina, zaki yadda? Ta ce kai wallahi ba zan yadda ba, sanin da na yi maka. Sai ce to ni ma da wani zai zo ya ce min kin yi zina ba zan yadda ba. To dan Allah yanzu kina tsammanin ni na kai annabi? Ta ce ya za a ka kai annabi? To yanzu kina tsammanin ke kin kai mata annabi? Ta ce ina. Ya ce to mu ba za mu iya ba sai can. Ka ga lissafi na hankali a tsanake. Shi yasa da Allah ya tashi saukar da kuɓuta Aisha sai da ya yabi Abu Darda da iyalinsa, kuma ya shagube ga sauran musulmin da ba su yi ɗabi'a irin tasu ba. Ubangiji ya ce laula in sami'tumuhu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me yasa ma da kuka ji jita jitan ba ku yi wa kanku zaton alheri ba? In kana ganin kai ba za ka iya ba, me yasa kai zaton dan uwanka zai iya? In kana zaton kai wannan abin kazanta ne a wajenka, me yasa kake ganin shi a wajensa ba kazanta ba ne? To asali abin da yake faruwa cikin al'umma irin wannan sharrin ya ta yaɗuwa, zukatan mutane ne suka lalace, sai kowa yake kallon kowa lalatacce. Za ka iya samun wani ma ya ce kai a zamanin nan kuwa shi yana ganin ba za a samu ba, saboda shi tuni ya gama lalacewa, haka yana ganin tuni mutane sun riga sun zama irinsa. Allah ya kiyaye. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora sahabbai akan duk wani abu da suka gani game da sha'anin mumini, to su ja bakin su su shiru kuma su yi masa zaton alkhairi, su yi masa zaton alkhairi. Wani mai hikima yake cewa da zan ga limamin unguwarmu ya fito daga gidan giya, ba zan yi masa zaton ya sha giya ba, sai in masa zaton me ya je wa masu giya wa'azi, shan giya wa'azi. Da zan ga liman ya fito daga gidan karuwai, ba zan masa zaton ya je neman karuwa ba, sai dai in masa zaton ya je me. In kai masa zaton ya je neman karuwai, to kai ma kana zuwa kenan, kai ma kana zuwa kenan. Kuma kaga baka yi wa mumini zaton alheri ba. To amma duk da haka Shi kuma mutum mai mutunci ana so ya ƙoƙari ya kare mutane daga shubha. Duk abin da zai iya jefa mutane cikin shubha, to ka fito kai musu clarification, ka fito ka bayyanar da abin da yake shine gaskiya, kai abin da ake kira da tabriruz zimma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana keɓance a bayan masallacinsa a cikin duhuwa da shi da matarsa na Safiya, ta kawo masa ziyara, yana itikafi. Sai ga wasu sahabbai sun biyo ta hanyar bayan masallaci ne cikin duhuwa, sun gane annabi ne da mace, sai suka ƙara sauri, sai ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ala rislikuma, ala rislikuma, ku tsaya. Ya ce kun ganta, Safiya ce, matata ce. Suka ce ya ma'aikin Allah, ya za? Ya ce a'a, ina tsoron kashe ɗan ya jefa muku shari a zuciya, ku tafi kuna tunanin cewa wai kun ga annabi da wata mace a cikin duhu. In kuka yi wannan tunanin, to kun lalace har abada, har abada, har abada. Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Walakin in yazhar lana shay'un na'khudh bihi, in abu ya bayyana gare mu, to wannan ba makawa sai mu riko da abin da muka gani na zahiri. Hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito bi isnadin, da sanadi, ala shart al-Bukhari wa Muslim, bisa ga sharadin Imam al-Bukhari da sharadin Imam Muslim. Babi na gaba, babun nahyi an su'i dhanni bil muslimina min ghairi darura, babun da yake bayani akan hanin yi wa musulmai mummunan zato in ba ya zama tilas ba. Kullum so ake kai wa musulmi dan uwanka me? Kyakkyawan zato, domin da ka fara yi wa dan uwanka musulmi mummunan zato, to shedan ya samu damar ya kai ka ga halaka. Sai ta saka ma wasu abubuwa, sai ta saka ma wasu abubuwa, sai kai ta dorawa, kai ta dorawa, sai ka wayi gari kayi gini babba hawa uku ko huɗu ko biyar, amma duk da tubalin toka, duk akan zato, duk akan ƙarya. Shi yasa Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kaseeran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith. Ahir ɗinku da munanan zato ijunanku, domin mummunan zato mafi shine mafi ƙaryan labari. Ina zaton kaza ne, ai ina tunanin kaza ne. Kuma da yawa abin da ya daɗa taimakawa zato ya yaɗa a cikin mu da sharri da ƙarya, mutum da ya ji zance ba bincike. Tare da Allah ya ba mu ka'ida, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yanzu da an rubuta labari a Facebook kawai sai dai ai ta comment. Wani fa labari kawai aka faɗa sai a shari'a, sai tsinuwa, sai kaza, ba labarin ina ne source ɗin zancen, wa ya faɗa, wa ya gani, a ina aka ce, ba wannan binciken. Sai ka wayi gari ka gama tsine wa ɗan uwanka, ka gama kwashe masa albarka, sai kuma a ce ai ƙarya ne. To ya za ka yi ka kuɓuta daga tsinuwar? A share a sharen da kai masa ya za a yi ka kuɓuta? Ba kuma za ka gan shi ba, amma a lahira sai kun haɗu, wallahi sai kun haɗu, kuma wallahi sai ka biya, ko ba daɗe ko ba jima, ba shakka sai ka biya wannan ashariyar da ka yi ta. To kaga wannan shine sharrin da muke jefa kanmu akai a ciki ba mu sani ba. Duk lokacin da aka ce an ce kaza, sawa'an wanda kake tare da shi ne ya faɗa ko wanda baka tare da shi, ka zama mai adalci. Wanan nan da ya ce kaza, a ina aka ji? Wa ya faɗa? Waye tushen maganar? A gaban wa aka yi? Ko ba haka ba? In aka gano, to shin ko an gano, hukuncin shine mu yi zagi? Hukuncin shine mu tsinuwa? Shine mu la'anta? Ba shi ba ne, ba shi ba ne. To wannan shine abin da yake faruwa. Allah ya sa mu gane. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, ya ku waɗanda suka yi imani ku nisanci kathiran da yawa yawa min adh-dhanni na zato. Qala al-Qurtubi al-mufassir, Imam al-Qurtubi ya ce, wallazi yumayyizu adh-dhununa allati yajibu ijtinabuha amma siwaha, abin da ke tantance zato wanda ya zama wajibi a nisanta da kuma wanda ba wajibi ba ne a nisanta, anna kulla man lam ta'rif lahu amaratan, man lam tu'raf lahu amaratun sahiha, duk mutumin da baka san shi da kyakkyawar ɗabi'a ba, wa sababun zahirun, da kuma wani dalili na fili ba, kana haraman, to wannan haramun ne kai masa zato kowane iri ne, sai kai tawakkufi akan halinsa. Misali, da yawa idan kuna bibiyar malaman jarhu wa ta'dil, malaman da suke cewa wane mutumin kirki ne, wane ba mutumin kirki ba ne a wajen karɓa hadisi, zaka ji an ce wane an yi tawakkufi a kansa, ba wanda ya yabe shi, ba wanda ya soke shi.
Saboda ba a yaban sai da hujja, ba a sukar sai da hujja. In ba su sani ba sai su ja baki su shiru. Shine sai ka ji an ce a cikin hadisin akwai rawi mubham wanda ba a san shi ba, ko akwai jahala, jahalatun rawi, akwai wani rawi da ba a san kowaye shi ba, ba a san garinsu ba, ba a san wanda ya taɓa yabansa ba, ba a san wanda ya taɓa kushe shi ba. To kaga wannan shine adalci. Duk mutumin da baka san komai gaba da shi ba, to baka cewa eh ko a'a, sai ka ja baki kai shiru, domin wannan shi yafi kuɓuta. Wajibul ijtinab, kuma dole ka nisanci cewa komai game da shi. Wa zalika idza kana al-maznun bihi mimman shuhida minhu as-sitr was-salah. To haka nan duk mutumin da ake zatansa da alheri, abin da aka fi sani game da shi mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki. Wa unisat minhu al-amana fi zahir, kuma an san shi da amana a zahiri. Fa dhannu al-fasadu bihi wal khiyana Muharram. Mummunan zato ga wannan mutumin da ha'inci ko jingina masa ha'inci, wannan haramun ne. An gane ko? Duk mutumin da abin da aka fi sanin sa da shi nagarta, abin da aka fi sanin sa da shi alheri, to yi masa mummunan zato wannan haramun ne. Amma bi khilafi man ishtahara an-nasu, man ishtaharahu an-nasu bi ta'ati riyabi wal mujahadati bil khaba'ith, sabanin wanda mutane suka san yana yin abubuwa wanda yake ba na daidai ba kuma sun bayyana a fili, to wannan in an masa mummunan zato shi ya jawo kansa, domin in bera da sata daddawa ma da wari. To wannan shine ka'idar, domin aya ta yi ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ba ta yi ba ijtanibu kull adh-dhann ko jami'a dhann, sai ta ce kaseeran min adh-dhann, ku nisanci da yawa yawan zato, ba duka ba. Idan mutum mutumin banza ne ya aikata abin da za a iya masa mummunan zato, to shi ya ja in an masa. Amma mutum mutumin kirki ne sai ya aikata wani abin da ƙila za a iya masa zaton ɗayan biyu, ta yi daidai ta yi ba daidai ba, to a yi masa mummunan zato a nan haramun ne. Haka mutumin da kwata-kwata kuma ba a san shi ba, mun sa akwai 'yan zaman tasha, 'yan zaman dandali, da mutum ya wuce wani zai nuna shi kawai dan daɗin zance, wani ya ta surfafa masa a shirya, ta kawo kissa ƙarya, bai ji ba bai gani ba wallahi. Wannan yana faruwa yanzu, ba ma wai zancen tukuna ma zaman dandali ba, hatta a gindin kotunan mu, a yadda labari yake zuwa mana, akwai kotunan da akwai 'yan shaidar ƙarya. Da ka shiga kotun rigima ta haɗa ka da wani, a matsayinka na baƙo fa ba su taɓa ganin ka ba, in alƙali ya ce ka za ka kawo shaida, da ka fito za su tare ka. Me yake faruwa? Alƙali ya ce in kawo shaida, zan ma shaida, nawa za ka ba, nawa za ka ba? Sai a yi ciniki, ya zo ya surfafa rantse-rantse, ya saɓi alƙur'ani, kuma ya rantse ka bashi kuɗinsa ya kama gabansa, kuma bai taɓa ganin ka ba, baka taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganin ka ba. Wannan kuma abu ne ba yau farau ba, shi yasa manzo Allah tuntuni ya ja kunnan mu, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, domin ana yi ne. Ubangiji ya ce fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Inna ba'da dhanni ismun, lalle wani ɓangare na zato zunubi ne. Hadisi mai lamba ta 1587, wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, iyyakum wadh-dhanna, a hirɗinku da yin zato, fa inna dhanna akdhabul hadisi, domin zato shine mafi ƙaryar labari. Mafi yawancin labarurrukan da ake gina su akan zato, in aka bi su aka bi su, ƙarshe zaka tarar ƙarya ne. Kamar yanzu ne ka ce cikin kaso 100, kaso 85 na labaran Facebook ƙarya ne, kuma a kansu mutane suke rayuwa a yau, a kansu mutane suke rayuwa. Ba wani abu wanda yake ba a shirya ƙarya, a shirya labarin da ba a ji ba, ba a gani ba game da shi. Kuma a kansa za ka samu a ci mutuncin masu mutunci, a yi sharri ga masu sharri, wanda ba su ji ba su gani ba, a yi ƙazafi, a yi ƙazafi. Da haka a hirɗinmu da bibiyar labaran Facebook a yau, kai ba labaran Facebook ba, har da yawa daga cikin kafafen watsa labarai labaran su ƙarya ne, musamman kafafen watsa labarai na waje, saboda interest ɗin Turawa suke karewa. Ba dole ba ne abin da ya faru 100%, abin da ya faru 100% in zai ci karo da manufarsu ba za a faɗa ba, sai an tsara, an yi editing, an tabbatar abin ba zai taɓa manufofin gwamnatin Amerika ko gwamnatin Ingila ko gwamnatin Jamus. Duk kowace ƙasa da ka sani wacce ta yi gidajen rediyo irin wannan alami na duniya, to tana kula da maslahohinta, buƙatunta take so ta isarwa duniya.
Domin shi ɗan adam da kake gani, ƙwaƙwalwarsa ita ce sitiyarinsa. In ka saita ƙwaƙwalwarsa tana tafiya kan manufarka, to gangar jikin ma naka ne. Bai sani ba ne kawai. Akwai mutanen da yadda ka san ana cin abinci wajibi, ko yadda ka san sallar asuba take farilla wajibi, haka jin Amerika, haka jin Jamus, haka jin BBC London yake wajibi a wajensu. Kuma in suka ji wannan labarin, billahi lazi kamar wahayi ya sauka daga sama. To haka ma Facebook suke a yau. Mutane sun ɗauki yadda sun ɗora akan waɗannan abubuwa, da haka ƙwaƙwalansu ana ta juya su. Yau a gwara ka faɗa da ɗan uwanka, gobe a nuna maka bayi da mutunci, jibi a nuna masa kai ma baka da mutunci, gata ya zage ka, citta ka zage shi. Su kuma suna can su ne muku dariya. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Babu tahrimi ihtiqaril muslimi, babin da yake bayani akan haramcin wulaƙanta musulmi. Kaga dai Imam Nawawi yadda yake ta kawo mana waɗannan abubuwan, kuma a yanzu kamar ya san a Najeriya muke, kuma a lokacin siyasa, kamar ya san tsaka ake da waɗannan abubuwa. Imam Nawawi ya bar duniya a yau sama da shekara 1000 ko gab da shekara 1000, amma kaga waɗannan abubuwan da yake ta gaya mana: kar a ci mutuncin juna, kar a yi wa juna mummunan zato, kar a wulaƙanta juna. Kamar ya san rigimar PDP da APC tana nan tana ce a garinmu da sauran jam'iyyu. Ila in ban faɗi sauran ba a ce ko su ne ko ina can, amma dai ka sani jam'iyyun Najeriya ai hauka ce, hauka ce. Duk ƙasashen da suka ci gaba ma fa demokuraɗiyya biyu ake yi, da jam'iyya mai mulki sai kuma mai hamayya. A Amerika ita ce dai uwar demokuraɗiyya, daga nan aka ɗauko shekara 200 da wani abu yanzu suna yi su, kusan shekara 300 suka kusa. Amma tun da suka ƙirƙiri jam'iyyar su a siyasar su, jam'iyya biyu suke yi, Republican, Democrat. Amma ko yanzu a Kano an ce wai jam'iyyun da suka yi takara sun kai 60 da 'yan kai. Waɗansu babu su a arewa ne, amma za a gaya maka dukansu jam'iyyun 92. Wata jam'iyyar za ka je mutum ɗaya ne kawai a cikinta, shi da ɗauko kayansa shi kaɗai yake tare-tare. To me yasa ba za a bar shi ya haɗu da ‘'yan uwansa ba a ɗaya daga cikin biyun can? Ba sai a huta ba? To wani za ka ji abin takaici, shi kaɗai ɗin ma ko kansa bai zaɓa ba. A lokacin da ake faɗar zaɓe za ka ji an ce jam'iyya kaza kaza zero vote, ba wanda ya zaɓe shi, har shi bai zaɓi kansa ba. To wanda wace iriyar fitina ce? Wani irin rainin hankali ne. To wani ya ce wallahi ƙarya ne, ni na tabbatar matata ta zaɓe ni, na tabbatar ‘'ya'yana sun zaɓe ni, to ina suke? An ce masa zero vote. Haka in dai mutum ba zai waye a duniya ba, zai ta bautar ‘'yan uwansa mutane kuma za su yi ta wahal da shi. Turawa sun raina mana hankali, bautar su muke ba mu sani ba, suna ta gwara mu. To sannan in an zo cikin ƙasar mu kuma a samu baƙaƙen turawa, su ma kuma suna bautar da ‘'yan uwansu baƙaƙen ‘'yan Afirka. Baƙaƙen turawa waɗanda ba abin da za su yi sai irin wanda Bature ya ce. Sun yadda da abin da Bature ya tsara kamar yadda mumini ya yadda da Ƙur'ani. To kuma da yawa daga cikin talaka za ka tara waɗannan su suke juya su. In sun ce musu fari ne, fari ne, ko baƙin ne kuwa. In sun ce musu ja ne, ja ne, ko da fari ne kuwa, ba a lissafi. Yuhibbunahum ka hubbillah. Allah ya kiyaye. Da haka dai haramun ne ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. In dai yana amsa sunan musulmi, kai ma kana amsa sunan musulmi, ko da wani irin dalili kuwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yaskar qaumun min qaum, kada waɗansu mutane su yi wa waɗansu mutane izgili. An gane ko? Asa an yakunu khairan minhum, tabbas waɗanda suka yi izgilin, waɗanda aka yi wa izgilin sun fi su alheri a wajen Allah. Domin Imamu Qatada ya ce asa minallahi wajiba. Asa in dai ta Allah ce, ba ana nufin probability ba, ta u a ta u ba haka ba. A'a, in dai Allah ya ce asa, to ko shakka babu tabbas ne. Asa rabbukum ay yarhamakum wa in udtum udna. Shin ana nufin ta yu Allah ya ji kanku? A'a, tabbas Allah zai ji kanku. Asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannat. Ana nufin tayu Allah zai kankare muku zunubanku? A'a, tabbas Allah zai kankare muku zunubanku.
Asa ay yakunu khairan minhum, tabbas sun fi su alheri. Domin lissafin a fili yake, ka zage ni ban rama ba, wa yafi wani? Ni na fika, na fika hankali, na fika mutunci, na fika sanin ya kamata. Ko ka zage ni ma sai na rama, wa yafi wani? Na fika. Saboda ni ramuwa na zo, wanda ya zo ramuwa kare mutunci ya zo, amma wanda ya takali faɗa zubar da mutunci ya zo. Ba za a haɗa ba. Da haka Ubangiji ya ce ahir, kada waɗansu mutane daga cikin ku su yi wa waɗansu izgili. In suka yi haka to su sani wanda suka yi wa izgilin sun fi su alheri a wajen Allah. Wala nisa'un min nisa, kuma ahir kada wasu mata su yi wa wasu matan izgili, asa an yakunna khairan minhunna, tabbas matan da suka yi wa wasu izgili waɗanda suka yi wa ɗin sun fi su alheri. To wannan ta fuskar lugar larabci sai ya nuna kalmar qaum a wani lokaci ana faɗarta ana nufin maza banda mata, amma a wani lokaci ana faɗar ƙaumu ana nufin dukkan mazan da matan. An gane ko? Inna arsalna nuhan ila qaumihi baya nufin banda mata har da mata. Wali kulli qaumin had ba a nufin banda mata har da matan. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati baya nufin maza banda mata har da matan. Amma duk inda ake nufin maza kadai da ƙaumu banda mata to sai an ambaci mata kuma daban. Kaga kamar a nan la yaskar qaumun min qaumin, kada wasu maza su yi wasu maza izgili, asa an yakunu khairan minhum, domin waɗanda aka yi wa izgilin sun fi alheri. Wala nisa'un min nisa'in, kada wasu matan su yi wasu matan izgili, asa an yakunna khairan minhum, domin waɗanda suka yi wa izgili sai sun fi su alheri a wajen Allah. Shi yasa wani mawaki ya ce wa innal ladhi hanat bi faljin dima'uhum humul qawmu kullal qaumi ya umma khalidi. Al qawm bi ma'ana ar-rijal, an gane ko? Da haka Allah maɗaukin sarki ce lallai wanda yawa wani izgili to wanda yawa izgilin ya fi shi alheri. To me izgili? Ba'a, istihza'i, sukhriya. Kaga mutum Allah ya jarabce shi da wata nakasa kai masa dariya, to ya fi ka daraja a wajen Allah. An gane ko? Domin shi ka'idar Allah ai iza ahabba qauman ibtalahu, sai yana son ka yake jaraba ka. To kai da bai maka wannan jarabawa ba yayi masa, to ya fi son sa. Shi yanzu ya ci jarabawa ya yadda ya rayu a haka, kai kuma yanzu ka koma ka ne masa dariya, to kai yanzu ka faɗa a jarabawa, yanzu ka yi ƙasa, shi kuma ya yi me? Ya yi sama. Sawa'an jarraba shi aka yi a halitta, jarraba shi aka yi a rayuwa, jarraba shi aka yi a komai, ka rinka jin kafi shi har ka rinka yi masa ba'a, ka ne masa izgili, to ka sani shi ɗin ya fi ka a wajen Allah. Domin ita kyautar duniya ba ita take nuna me ɗaukaka a wajen Allah ba. Duk abin da Allah zai baka a duniya, in dai a duniya ne, baya nuna kafi kowa. Domin inda wannan yana nuna fifiko, to da yau kafirai sun fi musulmai a wajen Allah. Domin in dai abin duniya ne, yau kafirai sun fi me musulmai shi, sun fi musulmai shi. In faɗa a ji ne, in tattalin arziki ne, in zaman lafiya ne, in lafiyar jiki ce, in kaza ne. Sau da dama ma yau musulmai su ɗin kafirai suke ci. In kaya ne sai sun yi gwanjo sun cire za a kawo mana Musa. In mota ce sai sun hauta shekaru aru aru ta zama old modern, sannan mu mu fara yayinta. In shugabanni ne a ƙasashenmu sai abin da suka tsara musu suke bi, mu kuma mu bi. To kaga in wannan ne kenan sun fi mu, amma ba haka ba ne ba. Ita kyautar duniya kadai ba ta nuna fifiko a wajen Allah, ba ta nuna fifiko a wajen Allah. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so, ga wanda ma baya so. Amma lahira ce baya ba da ita sai ga wa? Sai ga wanda yake so. Allah ka so mu ka ba mu dan rahamarka. Ubangiji ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku muzanta wa kawukanku. To me ake nufi da kada ku muzanta wa kawukanku? Malamai suka ce abin nufi kada ku muzanta wa junanku, domin mutum ba zai muzanta kansa da kansa ba, sai dai muzanta wa dan uwansa. To lokacin da ka muzanta dan uwanka kamar kanka ka muzanta, sani ne ba kai ba, domin ƙarshen muzancin kanka zai dawo. Daidai da faɗin Allah wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Abin nufi wala yaqtulu ba'dukum ba'dan, kar ka kashe dan uwanka. In ka kashe dan uwanka kanka ka kashe, domin alhakin kan kisan kan kanka zai komo, ko ba daɗe ko ba jima, wannan kisan kai ma sai amma. In ku ana shari'ar musulunci ta kisa a kashe ka, to kaga ka kashe kanka, amma ta sanadiyar kashewa dan uwanka. Wala tukhriju anfusakum min diyarikum, kamar yadda Allah ya ce da banu Isra'ilawa wa iza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Ku tuna yayin da muka yi alkawari da ku, kada ku kashe kanku, kada ku zubar da jinin kanku, kada ku fitar da junanku daga gidajenku.
Ko kada ku fitar da kawukanku daga gidajenku. Malamai suka ce duk wannan da Allah ya ce kada ku yi wa kanku, yana nufin kada ku yi wa junanku, domin yi wa juna shi yake maido da abin ya zamo yi wa kai. Bahaushe ya ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Imam al-Qurtubi ya ce kalmar al-lams da Allah ya ce wala talmizu anfusakum, ko kada ku yi lamzu, da haka al-lamzu bil yadi wal aini wal lisan, abin da ake nufi da lamzu shine zinde, ka kibta ido da kai da wani dan ku yi gulma wani, ko ka yi nuni da baki da wani dan ku yi gulma wani, an gane ko? Ko ka yi yafuce da hannu ga wani dan ka nuna wani, to wannan duk shi Allah ya hana. Wal hamzu, shi kuma hamzu la yakunu illa bil lisan, ba a yin sa sai da harshe. Shine Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada. Sannan ya ce hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim. Wala tanabazu bil alqabi, kada ku rinka jifan junanku da miyagun laƙubba, a rinka gaya wa juna kalmomi na ɓatanci, kalmomi na cin mutunci. Wannan ya ce da wancan kaza, wannan ya ce da wancan kaza, an gane ko? A rinka canja sunayen juna, ana cin mutuncin juna. Mu 'yan Kano ne, 'yan siyasa, duk mun san kalmomin da suke jifan junansu da shi. Ba buƙatar sai na buga misali, 'yan jam'iyya kaza suna cewa 'yan shugaban 'yan jam'iyya kaza kaza, 'yan jam'iyya kaza suna cewa shugaban 'yan jam'iyya kaza kaza, duk mun san ana faɗa wannan. To kaga wannan haramun ne. Wani ya kalli wani ya ce da wani biri, wani ya kalli wani ya ce da mai hannun jarirai, wani ya kalli wani ya ce da mai kaza, duk ana faɗa wannan. Allah ya ce a hirkar ku wa junanku haka, kun keta alfarmar junanku, kun ci mutuncin kanku da kanku. A da farkon musulunci mutum sai ake kiransa da suna na da, irin suna na ɓatanci da ake gaya masa kafin ya musulunta, ko kuma an san yana da wata ɗabi'a mummuna, yanzu tunda ya shigo musulunci ya daina, amma ba a daina gaya masa mummunar ɗabi'a ba ko sunan ɗabi'a ba. Misali a ce da shi mazinaci ko mashayin giya, alhalin da ne yake, yanzu ya tuba ya daina, yanzu ya musulunta. Da aka sai Allah ya ce bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, tir da mummunan suna ko laƙabi bayan kuma mutum ya riga ya musulunta ya tuba ya daina. To da haka Allah subhanahu wataala ya hana waɗannan miyagun abubuwa. Abdullahi dan Abbas yake cewa da Mujahid da Qatada da Sa'idu dan Jubair, la yat'an ba'dukum ala ba'din, kada shashin ku ya soki shashi. Da Allah ya ce wala tanabazu, ay wala yulaqib ba'dukum ba'dan bi laqabi su'i, kada wani ku ya wani laqabi mummuna. Wan nabzu bit tahrik laqabu su, abin da ake nufi da nabazu wala tanabazu bil alqab shine mutum ya rinka gaya wa dan uwansa mummunan laqabi. Hasan al-Basri da Mujahid suka ce kana rajul yu'ayyar ba'da islamihi bi kufrihi, da zaka samu mutum ya musulunta kuma amma ana gaya masa sunan batanci wanda da ake gaya masa kafin ya musulunta, ko a ce ya Yahudi ko ya Nasrani da sauransu. Da haka wannan aya ta sauka ta hana haka. Imamu Qatada da Imamu Abul Aliya Ar-Riyahi da Ikrima suka ce duk sun faɗi waccan magana da Hasan al-Basri ya faɗa da Mujahid. Imamu Qatada ya ce huwa qawlu rajul ya fasiq ya munafiq. Imamu Qatada ya ce shine mutum ya kalli dan uwansa ya ce masa fasiki ko ya ce da shi munafiki. Irin yadda zaka ji yanzu ana faɗa, yan jam'iyya kaza suna cewa yan jam'iyya kaza munafikai, maciya amana, misali kenan. Shi a wajensa munafurci, rashin munafurci shine ya da jam'iyyarsa. In dai ka yarda da jam'iyyarsa kai ba munafiki ba ne, amma in dai ka saba mata to kai ne munafiki. Shi a wajensa in dai kai dan jam'iyyarsa ne to kai ne mutumin ƙwarai, amma in ba haka ba kuwa maciyin amana ne, fasiki ne kai da sauransu da sauransu. To wannan haramun ne, wannan ba gaskiya ba ne. Tare da cewa su 'yan siyasa duk da suke waɗannan shegantakun duk sun san ƙarya suke fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daman zamani zai zo ana ganin ƙarya a mai da ita gaskiya, gaskiya kuma a ɗauke ta ita ce mai ƙarya, amintattu a mai da su maha'inta, maha'inta a mai da su mai amintattu, tantiran maha'inta amma a rinƙa musu kallon me su ne masu amana. Ƙarshen zamani zai zo duk al'amura za su gurɓace su canja. Wannan shine zamanin da muke rayuwa a ciki. Allah ka fitar da mu lafiya.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna, duk waɗanda ba su tuba daga waɗannan miyagun ɗabi'u ba su ne tsantsar azzalimai. Allah ka raba mu da zalunci. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce wailul likulli humazatin lumaza, azaba ta tabbata ga dukkan mai zunɗe mai raɗa. Ibn Abbas ya ce alhamzu alqattatu ko alhumazatu alqattatu, abin da ake nufi da alhumaza shine alqattatu, mai annamimanci, wal lumaza al'ayyabu, abin da ake nufi da lumaza mai yawan aibatawa mutane, kullun cikin sukan mutane yake, kullun zai buɗe baki ya kushi wancan, ya zagi wancan, ya wancan bakar magana, ya wancan habaici, shi ko kullun babu na kirki a idansa, babu na gari a wajensa. Hadisi mai lamba ta 1588, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bi hasbi mri'in min ash-shar, ya isa mutum sharri, kololuwar sharri, an yi haƙira akahu muslim, ya wulaƙanta dan uwansa musulmi. Wulaƙanta dan uwanka musulmi ya isa kowane sharri. Duk wata musiba da kake nema ta ƙare a nan, duk wani bala'i da kake nema ya ƙare a nan. Amma yau wannan shine abin da ba mu ɗauke shi a bakin komai ba. Wulaƙanta kanmu shine abin da ba mu ɗauke shi a bakin komai ba. Wulaƙanta junanmu shine abin da ba mu ɗauke shi a bakin komai ba. Kuma muna ganin wai a haka za mu rayu, a haka za mu yi mutunci, a haka za mu yi daraja. Babu mai kima, babu mai mutunci, babu mai daraja a idan dinanmu. To wannan ya isa sharri. Ko da wannan aka bar mu ba shaye-shaye, ya isa ya kunna mana wata fitina a ƙasashenmu. To ballantana ga wannan mummunar ɗabi'a, ga kuma kayan maye suna kai kawo a cikin al'umma. Yau za ka samu mutumin da ya dace ya zama mai hankali, mai tunani, amma shine wanda zai yi maganganu na sakarci, na sokanci, na rashin girmama na gaba da mutunta mai mutunci. To in irin waɗannan mutane suna irin wannan magana, me kake tsammanin masu shan ƙwaya kuma me za su ce? Wala ajabun annar rijala annan nisa'a tarajjalat walakin ta'anisur rijali ajibu. Ai ba mamaki in mace ta kwaikwayi namiji, girma take so, ɗaukaka take so. To menene kuma a ce shi namiji ya kwaikwayi mace? Ai girma ya faɗi, wai raƙumi ya shanye ruwan ƴan tsaki. Masu hankali sun yi bankaura, me kake tsammanin mahaukata? Wanda ba sa shan kayan maye sun yi bankaura, me kake tsammanin masu shan ƙwaya? To wannan ita ce rayuwar da muke ciki. To illar in mai hankali bai yi daidai ba, ɗan ƙwaya shi zai dawo yana saita shi. Rayuwar da muke fa kenan. Yanzu titunan mu zuwa suke tsaron mu? Kaga masu hankali, wannan ya zo ya soka mota can, wannan ya soka ta can, wannan sai wani ɗan ƙwaya ne daga gefe zai ɗauko faskare ya zo ya saita ku. Eh, a in dai mai hankali ba zai hankali ba, ba zai aiki da hankali ba, to ɗan ƙwaya shi zai lidin ɗansa. Kuma wannan shine abin da yake faruwa a cikin mu. Illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Kaga mutum mai nutsuwa, mai hankali da komai, amma wani ɗan ƙwaya ke saita rayuwarsa. Allah ya kiyaye. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Malai ce wa qad sabaqa qariban bi tulihi, hadisin ya gabata kusa kusa da tsawon sa. Hadisi mai lamba ta 1589, wa an Ibn Mas'ud radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai. Faqala rajul, sai wani mutum ya ce da annabi, innar rajula, yo ai mutum, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, zai so ya ga tufafinsa tsab yayi kyau, wa na'aluhu hasana, kuma zai so ya ga takalminsa tsab yayi kyau. Ma'ana kaya masu kyau da sa takalma masu kyau masu tsada shine girman kai, abin da wannan yake so ya tambayi annabi kenan. To kaga a nan annabi zai saita mana kuma ya fassara mana haƙiƙanin girman kai. In kwa yayi mana wannan tafsirin, yayi mana wannan saitin, to magana ta ƙare, ba kuma wani wanda zai zo ya canja wannan, domin bakin da baya ƙarya wanda ake wahayi shi ya faɗa. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal, ya Allah kyakkyawa ne yana son kyau, Allah mai ado ne yana son ado. Manzo Allah ya faɗi wannan game da Allah, magana ba ta ƙare ba. Akwai wanda ya san Allah cikin bayin Allah sama da manzon Allah? Babu, babu. Domin babu wanda ya je inda manzon Allah ya je ya gana da Allah, ba a yi ba, ba za a yi ba. Da haka ya fi kowa sanin Allah.
Shi yasa ya ce ana a'lamukum billahi wa atqakum lahu, ni nafi ku sanin Allah kuma nafi ku kiyaye dokokinsa. Da haka duk abin da na gaya muku game da Allah ku sallama. Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. Allah mai ado ne, yana son ado, yaliqu bi jalalihi subhanahu wa ta'ala. Sai manzo Allah ya ce al-kibru, sai dai fa shi girman kai, abin da ake nufi da shi batarul haqqi, kin karɓar gaskiya, wa gamtun nasu, da wulaƙanta mutane. An ji gaskiya ce, to amma wani ne zai gaya mana gaskiya? To a lokacin da aka gaya maka gaskiya ba wani zaka kalla ba, wani ta yi ka girme shi, wani ta yi ka fi shi matsayin rayuwa, wani ta yi talakanka ne, amma ita kuma gaskiya fa ta girme ka, sama take da kai. In ka tuna gaskiya fa sifar Allah ce, zalika bi anna Allah huwal haqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. To wannan yana daga cikin abin da ke jefa musamman manya ko wasu masu mukamai in an gaya musu gaskiya. Fir'auna haka ya gaya wa Annabi Musa da dan uwansa Haruna, anu'minu li basharayn mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Haka ya ce, yanzu in ma gaskiya ce waɗannan su za su zo su gaya mana? Mutanen nan da ƴaƴan talakawa ne fa, ƴaƴan bayinmu ne fa. Haka sai ya girman kai. To kuma a ƙarshe Allah ya nuna masa ƙarshen masu girman kai. Domin lokacin da ya girman kai, ba Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna yau girman kai ba, waye yau girman kai? Allahn da ya aiko su. Domin su ‘yan aike ne, ba su suka kashe zoman ba, rataya aka ba su, ba nasu ba ne. Domin Annabi Musa bai taɓa cewa Fir'auna ni ba, a'a, sai ce Allah ya turo mu, ya ce mu ce maka kaza, mu ce maka kaza. Amma saboda rashin kunya irin ta Fir'auna ya ce faman rabbukuma ya mutu, waye ubangijin naku ya Musa? Gaya mun shi waye shi. Qala rabbuna allazi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'auna ya ce wai waye rabbul alamin ne da ka dame mu da shi Musa? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. To amma duk da haka sai ya ce la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Naji din, amma in ka ce akwai wani Allah da ba ni ba, daure ka zan yi. Qala ana rabbukumul a'la, qala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kar ka ɗauka sai Fir'auna, ko kai ne yanzu a gidanka kai ba daidai ba, matarka ta yi ma nasiha sai ka kumbura, ni zaki gayawa kaza kaza. Kai ɗabi'a irin ta Fir'auna, wulaƙanta mutane. In dai ka yadda gaskiyar gaskiya aka gaya maka, fi ƙarfin zuciyarka ka dawo ka risuna. In dai shi wanda zai gaya maka gaskiyar ya bi hanyar da ta dace, to baka da hujjar da zaka ɗaga wa gaskiya kai. Wani ubangida ne a kasuwa yana ta abin da ya ga dama, yaransa ba su isa su gaya masa gaskiya ba, ya yadda gaskiya ce, amma me yasa yaransa ne zai gaya mar? To da kana tunanin ita gaskiya sai ta zo maka ta hanyar da ka zaɓa, ya ba ta zama gaskiya ba kenan. Shi yasa Allah ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Inda gaskiya san zuciyar mutane za ta ba, ai sama da ƙasar rushewa za su yi. Domin wani zai ce ni ban yadda yau rana ta fito ba, kuma ya dace ta fito din. Wani sai an haɗa hadari za a yi ruwa ya ce ni fa ban shirya ba, kuma ya dace a yi ruwan. To ita gaskiya in ta zo kawai aikinta take, ba ta jiran ka, ko ka bi ta ko a bakka a tasha. Da haka kada kun lokacin da muke ta karatu muna kawo misalai da wasu, wani ya rinka ɗaukan misalin yana kaiwa wani waje. Kai kanka ɗanka ya gaya ma gaskiya, ka ji dan me zai gaya ma, ka fusata. Ana samun haka. Matarka ta gaya ma, ka ji dan me za a gaya ma, ka fusata. Ƙaninka ya gaya ma, dan me zai gaya min, ka fusata. Yaronka a kasuwa ya gaya ma, dan me zai gaya min, ka fusata. To wannan alama ce ta girman kai, kuma ba za ka shiga aljanna ba. Duk wanda za a gaya wa gaskiya ya ƙi karɓa, ya wulaƙanta wanda ya faɗa, ya ga bai isa ba, to yana da ɗabi'ar girman kai. Mai girman kai kuma ba zai shiga aljanna ba. In daidai da ƙwayar zarra kake da shi na girman kai a zuciya, ba za ka shiga ba. Kuma wannan shine tsantsar fassarar girman kai, batarul haqqi wa ghamdun nasi, ƙin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. Allah ka raba mu da wannan. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Imam An-Nawawi ya ce wa ma'ana batarul haqqi daf'uhu, abin da ake nufi da batarul haqqi shine tura gaskiya, kin karɓarta. Wa ghamtuhum ihtiqaruhum, abin da ake nufi da ghamtun nasu kuma ihtiqaruhum, shine wulaƙanta mutane. Wa qad sabaqa bayanuhu awdaha min hadha fi babil kibri, Ya gabata da bayani sama da haka a babin da ya magana akan girman kai. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tike da shi, hadisi mai lamba ta 1590, wa an Jundab ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala, daga Jundab dan Abdullahi Allah ya kara masa yadda ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haddasa, ya ba da labari, anna rijalan, anna rajulan, cewa wani mutum. To wannan cewa wani mutum, malamai suka ce ya nuna cewa ba a wannan al'umman mutumin yake ba, an yi shi ne baya a tarihi. Ƙala ya ce, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, na rantse Allah ba zai gafarta wa wani ba. Suka ce yadda abin yake shine, shi mutumin mutumin kirki ne, ana kyautata masa zato, sai yake da wani ɗan uwa mutumin banza. To sai yake ta ƙoƙarin ya shawo kan wannan ɗan uwan mutumin banza ta hanyar yi masa wa'azi. In yi masa wa'azi kwana biyu kamar ya ji wa'azin, sai kuma ya koma ruwa. Ya yi masa wa'azi kwana biyu kamar ya ji wa'azin, ya koma ruwa. Ran nan sai ya fusata, da ya masa wa'azin ya ga ya koma ruwa, sai ya rantse ya ce wallahi Allah ba zai yafe wa wani ba. Wannan shi ma ya nuna wani nau'i na jiji da kai ya shige shi, domin shi ya ɗauka shi nagartarsa ce za ta kai shi aljanna, da haka shi ya sha. Har yanzu ya ba naɗa wa kansa matsayin shi zai rinka rabawa, sai wanda yake so za a yi wa, sai wanda baya so za a yi wa, wanda wannan kuma wuce gona da iri ne. Duk yadda kake jin ka da kirki, duk yadda kake ganin wani mutumin banza, kar ka shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa, ba ruwanka. Ka ce Allah ba zai ba, Allah zai yi, baka isa ba, domin Allah ba ta taka yake ba, abin da ya ga dama yake. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Kai dai ka yi roƙon Allah, kar ka sa in zama irin wani, Allah shi ka shirye shi, ni kuma abin da ka taimake ni nake yi na alheri ka ƙarfafe ni. To wannan shine zaman lafiya, shine zaman lafiya. Da ka ahir dan kana ganin kai kana yin wani abu na alheri, kuma hakan ya sa ka rinka jijji da kai, ka rinka jin cewa ka isa, ka rinka jin kai irin ka irin ka ne ma za su shiga aljanna banda sauran, ba ka sani ba. Bahaushe ya ce ba a san macituwo ba sai miyar ta ƙare, kuma ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen. To da haka wannan bawan Allah ya ci laya, ya ce haƙiƙa Allah ba zai gafarta wa wani ba. Malamai suka ce a nan ya yi tajawuzi, wuce matsayinsa na ɗan adam, ya keta alfarmar ƙudurar Allah da iradar Allah, domin ya shiga yanzu yana wa Allah tasarrufi a ofis ɗinsa. Kamar kai ne yanzu kana a matsayin masinja, yau ma ya ma masinja, kawai ka shiga ofishin shugaban ƙasa ka ga takarda akan tebur, ka hau signing, ka hau approving, za ka sha? Ai an baka kashi sai ka gane kuranka. To ina kuma a ce ofishi ɗin gurungum, ofishin ubangijin buwaya. Wa inna Allah ta'ala qala, take sai Allah yayi wahayi ga annabin wannan zamanin, ya ce a gaya masa, man zallazi yata'alla alayya alla aghfira li fulan, waye wanda yake cika baki da rantsuwa a kaina cewa ba zan yafe wani ba, fa inni qad ghafartu li fulan. To a ce masa wannan wanan duk abin da ya ga yana yi din ma na yafe mar. Wa ahabattu amalaka, kai kuma da kake tinkaho da aikin naka na bata. To a nan abin lura ƙwaya biyu. Na farko, kai mutumin da kake ƙoƙarin kyautatawa da kamantawa, kar ka ruɗu da kanka, kar ka ruɗu da kanka, ahir. Sannan na biyu, shi kuma wanda yake sakarci da shashanci, kai shedan ya ruɗe ka da wannan hadisin, a to ai Allah ma zai iya gafarta mun, da haka in je in tayi. A asalin ka'ida shine masu aikin kirki su suke cikawa mai kyau, kuma su Allah yake yafewa. Amma ganin damarsa ne in ya ga dama, ko kana aikin banza a ƙarshe kuma ya canja ka ka zama mai aikin kirki kuma ya yafe maka. Domin shedan zai iya shiga zuciya wani ce, a to ba gashi ma wani ustazu ma an ce wuta zai je, wani dan marisa ma an ce aljanna zai je, kawai a sha giya a sha taba aljanna ta mai rabo ce, ko ga malami dace ne, irin yadda ake faɗa, irin yan tamori ɗin nan su ce daga duniya sai Kaduna. To ahir ahir, kada ka yadda wannan ya ɗauke ka. Da haka dai shi sha'anin Allah taka tsantsan ne, taka tsantsan ne. In kana aikin alheri ka gode wa Allah kuma ka ci gaba da roƙon ya tabbatar da kai. In kuma ka samu zamiya, to ai maka addu'ar Allah ya shirye ka, kai ma kuma kai wa kanka da kanka wa'azi. Kada wani ya ruɗu da kansa, kuma kada a wulaƙanta juna. Mu mutunta junanmu, mu yi wa junanmu fatan alkhairi, mu zauna lafiya. In yau Allah ya sa kowa a aljanna, me asararka? Taka ce? To dan me baka son wasu su shiga? A buɗe ƙofar kowa ya shigo. Amma wani sai kaga kamar aljannan nan gidansa ce, in wani ya shigo yayi asara, da haka dole ingiza ka yake, hambara ka yake, sai ka tafi wuta. Dan Allah me ya zafi? Me ya zafi? Inna rahmati wasi'at kulla shay. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai ba tambaya ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan maraice na Laraba 13 ga watan Rajab a shekara ta 1440 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan uku a shekara ta 2019 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadus Salihin